فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya yi rahama da jinƙai da yafiya da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa, ƙalubale na tsaro, talauci, yunwa da makamantansu da gurɓacewan tarbiyya, Allah ya kawo mana ɗauki ya magance mana matsalolin. Waɗanda amanar ke hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ƙoƙari da kuma jajircewa wajen ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata na Ramadana mai albarka. Yau 4 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1447. Mun samu jinkiri mai ɗan tsawo gabanin fara tafsiri. Mun ce sai bayan ƙarfe 6 na yamma za a fara insha Allah. Dalili kuma shine yau an gabatar da zaɓe a cikin Abuja nan, kuma ya zama akwai curfew da aka saka daga safiya zuwa yammaci. Kula ga wannan shawari da hukumar masallaci da sauran committees da ke organizing activities na wannan program din, muka ga buƙatar cewa a yi jinkirin karatu har sai bayan wannan doka da aka saka ta hana zirga-zirga ta ƙare sai a fara. To wannan doka ta ƙare daga ƙarfe 6, shi yasa sai muka fara, ya zama dai ba a saba dokar da aka saka ba. To haka za mu yi karatu gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa ya sawwaka. Idan magariba ta yi zuwa lokaci insha Allah sai mu tsaya inda ya dace. Ina da yaƙinin yin hakan ya fi da a ce ba a yi karatun ba ga baki ɗaya. To sai a yi abin da ya sawwaka. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu. Wani lokaci shi darasin ba yawansa ba ne, albarkarsa ake nema. To muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci abin da muke karantawa na ƙur'ani dare da rana. Sai kuma mu waiwayi mai tambayoyi. Idan akwai tambaya guda ɗaya ko biyu masu ma'ana, in sun yi yawa kenan ƙwaya biyu, to sai a fara da su. Na'am, an samu ƙarin tashoshi da ke sanya wannan tafsiri. Jiya mun tsaya a na 82 tashoshi na talabijin da rediyo, ba tashoshin mota ba, tashoshin talabijin da rediyo. Jiya mun tsaya a na 82, an samu zuwa 87, ƙarin guda biyar. Na 83 shine NTA Hausa Abuja Star Times, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ahmad Gambo Sale, daga 6:30 zuwa 7 na dare. Sai Landmark Bakery Minna sun ɗauki nauyi na 84, Prestige FM 91.7 Radio Minna, daga 7 zuwa 8 na dare. Sai 85 Gombawa TV, wanda ya ɗauki nauyi Comrade Abba Sani Pantami, daga 8 zuwa 9 na dare. Sai CSP Hassan Muhammad Misau. Ai jiya mun kira nasa, ko ƙari ne? Jiya mun kira BRC nasa ko? Ok, to wannan NTA ne ko? Yawwa, na san dai jiya an kira BRC Radio FM Misau ko? Jiya baki na kira wannan tabbas.
Na 86 shine NTA Yola Adamawa, daga 11 da rabi na hantsi zuwa 12 da rabi. Sai Injiniya Ibrahim Yakub Unguru ya ɗauki na 87, YBC Radio FM 89.5 Damaturu, daga 9 zuwa 10 na dare. Dukkaninsu Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ya ji kan magabatansu, zuriyarsu Allah ya mata albarka, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu duniya da lahira. In na yi tari, mafiya yawa maganin sa ruwa ne, yanzu kuma akwai azumi, so ba shan ruwa kawai. Yanzu mafakar ɗaya ce, sai addu'a. Ya Allah ta'ala, shi za mu roƙa, Alhayyu Alƙayyum, ya kawo ƙarshen sa ko a ramma muna barin addu'a. Amin wa iyyakum insha Allah. Sai a karanta tambayoyi saboda lokacin ko sai mu takaita.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da namu baki ɗaya."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum. Addu'a da aka yi wa iyayenmu mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am.
Malam ya ce, "Inni uhibbuka fillah."
Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani la. Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya soka.
Ya ce, "Tambaya ta ita ce, menene hukuncin musabakar Alkur'ani da ake yi a sha ruwa lafiya? Daga Mubarak Shehu Jiniyo Fantamin Mayon Indaga, Taraba State."
Jiniyo Fantamin nan ba suna da yawa, wasu ma ban san su ba. Ya dace a ran ma isa ka haɗa list ɗin su fa mu gani. To duk abin da yasa kuke sha'awan kwaikwayo da ni, ina roƙon Allah ta'ala ya baku alkhairi na ninkin ba ninki. Inda kuma na kasa, Allah ta'ala ya baku ikon kaucewa kasawar. Duk wani abu da Allah ya bani na nagarta ko na albarka a rayuwa, Allah ya baku ninkin ba ninki. Musabaka ta Ƙur'ani, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a volume na 15, namba na 179, sun ce in an kiyaye wasu ƙa'idodi, musabakar ƙur'ani halal ne a yi ta. Akwai ƙa'idodi da ake sa a kiyaye, shine yin abu don Allah. Na biyu kuma, kada ya zama abin da ake bayarwa na duniya shine ya rinjaye mu. Babban abu shine kwaɗaitar da mu don mu karanta ƙur'ani. Sun kafa hujja da wannan fatawa dogaro da hadisi na Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da ya ce la sabaka illa fi nasil wa khuffin wa hafir. Hadisin iya Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 1700, da fiyayyen halitta ya karantar da mu da cewa ana iya competition ko ana iya yin racing ko abin da ya kama da haka a cikin wasu al'amura da ya shafi kaman harbi na kibau, ko kuma abin da ya shafi gudu da doki, ko abin da ya shafi gudu da raƙumi, ko wani abin da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib. So waɗannan abubuwan sai ya kawo su. Da ya ce la sabaka, sai suka ɗauka wannan nafiyi ne ba na ainihin siha ba, nafiyi ne na kamala. So tunda nafiyul kamal ne, sai suka yi kiyasi akan dukkan wani abun da ya halatta a yi encouraging, a kwadaitar da wasu su yi. Idan aka shirya competition a kansa, babu laifi a ciki, ko aka tsara wani tsari da zai sa mutane su yi tsere-tsere don fahimta, babu laifi. Wannan ita ce fahimtar Shekul Islam rahmatullahi alai, ita ce fahimtar ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai, ita ce fatawar Ibn Usaimin rahmatullahi alai da malamai da dama. Akwai kaɗan da sun saba musu, amma waɗanda suka saba, abin da suka kalla akan musabaka shine sun kalli musabaka a matsayin wata ibada ce mai zaman kanta. So in ka da ibada musabaka ce a wata ibada ce, kamar yadda ake iya sallan tarawihi ko sallan walaha ko sallan shafa'i da witiri, to kaga a nan shine zaka yi wanda yake musabaka inkari. Amma wanda ya ɗauki musabaka a matsayi ne kawai wasa'ilut ta'alim ne, hanyoyi ne na karantarwa da encouraging da motivating yara da matasa don su tashi su yi hazaka wajen haddan Ƙur'ani, kaga a nan ya ɗauke shi method ne na teaching, ba wai ibada aka kirkira kamar shafa'i da wuturi ba. Wannan kuma duka babin su ɗaya da cewa zamanin sahabbai ayan haddace Ƙur'ani babu certificate. Sannan mu da muka yi tsangaya, karatun da muka yi na Ƙur'ani babu certificate da aka ba mu na graduation. Kawai in an gama ne sai a maka sauka. In an yi sauka, a zo a hada, a yi ado, a yi ɗinki, a ci abinci, shikenan ka gama ka dafe. Amma yanzu mutum zai je Jami'ar Azhar, zai je Jami'ar Madina, idan ya karanta Ƙur'ani za a bashi digiri.
A bashi ko a ce ya gama da mumtaz, sharafi kaza, ko jayyid jiddan ko jayyid, a ce first class ko second class upper ko kuma second class lower ko abin da ya kama da haka. Kaga wannan bai zama cewa an kirkiri ibada ba. Don me dalili? An yi wannan class na digiri ne don a yi encouraging mutane su yi ƙoƙari wajen fahimtar karatu. Ko kuma abin da ya shafi semester, first term, second term a makaranta, ai sahabbai ba su yi haka ba. Yau sai ka je higher Islam, sai a ce akwai exam din first term a hadisi, amma sahabban da suka koyi hadisi gaba ga fiyayyen halitta ai ba su yi ba. Amma bai zama bidi'a ba. Me dalili? Don kai da kai ba ce kai wannan ibada ba ne, ka ɗauki exam na first term ne don ya sa mutane su tashi su shirya su yi karatu su fahimci me aka koya musu, shine ai manufar. So musabaka ita ma a wannan babi take da makamantansu abubuwa da yawa. Ka wannan na ba da misali. Don haka malamai suka ce a magana mafi inganci, matuƙar an yi ne don encouraging karatun Qur'ani, to bai zama cewa an aikata abin da take ainihin kirkirarriyar ibada. Wallahu ta'ala a'alam.
Na malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah shi ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum. Amma nan gaba yayi wa iyayen mu addu'a?
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da
Ok, to wannan din yafi muhimmanci. Amin ya hayyu ya qayyum. In zaka mana addu'a ka hada da iyaye. In ba za ka iya hada ba, kai ɗaya za ka yi baka double, to sai ka yi wa iyayenmu, mu ka bar mu. In ka musu ko baka mana ba yayi. Na'am.
Ya ce tambaya ta a nan ita ce, malam, na tsinci kuɗi a ƙasa sai na ba da cigiya, Allah bai sa an samu mai ita ba. Malam, yaya zan yi da kuɗin?
Cikiya Ba a samu mai ita ba ko ba a samu mai shi ba?
Ba a samu mai kuɗin ba.
Ita kuɗin mace ne ko namiji? Ka san matsalar Hausan Bauchi kenan.
Namiji ne.
Kuɗi namiji ne ko mace?
Namiji ne.
Shekara nawa Ibrahim na gyara maka? Wannan fa ya fi shekara 25 ina maka fada. Sai ya ce mun, sai ya zo ya sami mu ana suna ɗalibai a jami'a, sai ya ce, "Malam, masallacin mun share ta." Wai an share ta masallacin. Har yanzu baka gyara ba. In ka ga yayi kuskure kai sai ka gyara ko? Na'am, to bismillah.
Malam, yaya zan yi da kuɗin? Allah shi ƙara wa malam lafiya, daga Mubarak Bello ga Karfen China Gudu, Local Government, Sokoto State. A sharuwa lafiya.
Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya sun amsa wannan fatawa a volume na 5, ƙarƙashin matsala ta 7 da 8 da 9. Kusan duka waɗannan guda ukun za ka samu amsan wannan tambaya akan tsuntuwa, yaya mutum zai yi da shi. Sun yi wannan fatawa ne dogaro da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cikin Bukhari da yake cewa fa'arrif hasana fa in ja'a sahibuha wa illa, kuma sai ya ce ka ji daɗi da ita. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 618, cewa idan ka tsinci ainihin tsintuwa za ka yi cikiya na shekara guda, in ma'abocinta ya zo ka bashi, in bai zo shi ba sai ka ji daɗi da abin da ka tsinta. A nan sai suka ce akwai matakai da ake bi in an samu tsuntuwa. Zan ba ku su tare da tafsili a takaitaccen lokaci. Na farko matakin shine abin da ka tsinta ɗan babba ne ko ƙarami ne. In ƙarami ne, ka tsinci ₦50 ko ₦100 a wajen masallaci, kaga akwai wahalarwa akan ₦50 a ce sai ka je ka yi ta ciki a shekara guda. A wannan ƙaramin abu ka tsinta, sai ka ga kuɗin wani ya faɗi, na mai kuɗin nan? A ba a gani ba, sai ka ɗauka misali, sai ka zo ka samu mutanen masallaci sai ka ba su ka wuce. Ko kuma sai ka ga ana sadaka, ana neman taimako fi sabilillah, sai ka ɗauki 50 sai ka miƙa wa wani wanda yake mabukaci yana sadaka, kuturu ne ko makaho, sai ka jefa ka wuce. A nan baka yi laifi ba. To amma kaddara abin da ka tsinta kawai kuɗin wani ne, bari mu kwatanta da kuɗin wata ƙasa, a ce kamar a ce maybe riyal 10,000 ne, ko dala 10,000, ko dirhami 10,000, ko kuma zinare ka tsinta wanda ya shafi ɗan kunne na mata ko sarka, kaga duk masu daraja ne. To a nan abu na farko da za ka yi, sai ka yi announcement, ka yi ba da publicity enough cewa na yi wani tsuntuwa, in akwai wanda ya tsuntuwa, wanda ya yadda abu nasa muhimmi, ba za ka faɗa abun ba. Ba za ka ce na tsinci dala kaza ko na tsinci riyal kaza ko kuma ɗan kunnen zinare ko azurfa ba. Wani abu muhimmi sai a bashi a haka, saboda in ka faɗi siffar to masu shi za su yi yawa a wannan society. Kana faɗa to za a zo a shiga rikici da me shi na asalin da jabun, kowa zai zo ya ce nasa ne.
Kuma kar ka je ka yi na wani ɗan dirama. Shi ya ce ba, ya ce ya ga mutum iya ta cikiya, ya ce abinka ya ɓata ne? Ya ce e. Ya ce kuɗi ne? E. A leda? E. Naira dubu kaza kaza? Ya ce e. A gindin bishiya can? E. Ya ce to ban gani ba. Ya ce ya bai gani ba. To ai ka san tabbas ya gani. Sanda ya gama bayani ya ce su ne, su ne, su ne, sai ce to ban gani ba. Ya ce a ƙarya kake, ka gani. To babu wannan. So na biyu, in kai announcing, sai mai shi ya zo ya bayanin menene ya bata. Kuɗi ne? In kuɗi ne, na wace ƙasa ne? In zinare ne, ya yanayinsa yake? Sai a masa tambayoyi masu wahala. In ya gane, sai a ce to insha Allahu nasa ne. Kaga an yi na biyu kenan ko? To na uku sai zama duk wanda ya zo ya canka bai dace ba. Wani ya zo ya ce shi takalmi ne, a to ba takalmi ba ne. Wani ya zo ya ce a iPhone ɗinsa ne, ba iPhone ba ne. Wani ya zo ya ce Samsung ne, ya ce ba Samsung ba ne. Duka kaga an kaɗe. To sai a je gaba na uku, sai shekara guda. In aka yi shekara ba a samu mai shi ba, to a nan kana da mataki da za ka iya ɗauka a na uku bayan shekara. Shine sai ka ɗauki mataki na huɗu akan bayan ya cika shekarar. Shine ɗayan biyu: ko ka riƙe ka amfana da abun, ko kuma ka ba wani mabukaci. Amma idan ka riƙe ka amfana da shi, ran da mai shi ya bayyana, to za ka biya shi. In kuma kana aiki da shi, za ka mayar da kayansa. Idan kuma ka ba wani ne kyauta, to idan sai ka ce wallahi da ya shekara guda ban ga mai shi ba, sai na yi kyauta da abun, amma a matsayin sadaka gare ka. Sai ya ce a sadakar ta yi, shikenan ka abu yayi. In ya ce a'a, ni kana nake so, to da ban kana da telefon number wanda aka bawa, sai ka kira shi, to ga an baka abu bayan shekara, ga mai shi ya bayyana. In kai kana da hali sai ka biya, in bai da baka da hali shi sai ya biya shi. In kuma da kace mun yi sadaka, sai ce a to ai yayi, ba komai, tunda an yi sadaka, to Allah ya ba mu ladan. Shikenan al'amari ya kare. To wannan yadda ake cikiya kenan an samu abu. Wallahu ta'ala a'lam. A ran ma za mu tashi a darasi na huɗu a watan Ramadana, hijira shekara ta 1447. Idan zan iya tunawa, za mu tashi a cikin Ali Imrana ce, sura ta uku daga Ƙur'ani ta sama, daidai kan aya ta 189. Haka ne, aran ma?
نعم، إن شاء الله.
To in haka ne, bismillah, Allah ya sa na dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Jazakumullahu khaira. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Walillahi, na Allah ne, mulku samawat, mulkin dukkan sammai bakwai, wal ard, da ƙasa. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in, akan komai da komai, qadirun, mai iko ne. Walillahi, lillahi, wannan wani lamun ne? Littamlik ne, wato iya nufin tamliki ne, wato mallakar duk abin da ke sammai bakwai da kasai bakwai. Kowane abu Allah ne ya mallake shi. Wannan abin da ya mallaka ya ƙunshi motarka da motata, ya ƙunshi kayan da ke jikinka da kayan da ke jikina, ya ƙunshi dukkan abin da muka mallaka. Don me? Don Allah ta'ala shi zai gaje duniya da abin da ke cikinta. Kawai ya ɗora mu a duniya ne a matsayin khalifofi, ya ga yaya za mu sarrafa duniya ɗin, amma asalin mallaka ta dindindin tasa ne. Mu mallakanmu temporary mallaka ne, kawai mallaka ne na ɗan zango kaɗan. Mafhum? Don haka walillahi, lillahin nan a ƙa'idan na hau mai matsayinsa? Na'am, kaga jari wal majrur ne, amma asalinsa wannan shine khabar na me? Khabar ne muqaddam. Mulku samawati wal ardi shine kuma me? Mubtada muakhar din. A ka'ida kenan fa.
To a ka'idan nahawu, me yasa ana fara kiran mubtada sai a kira khabar? A nan sai aka kira khabar gabanin a kira mubtada. Me yake nufi? Lil hasr ne, saboda idza quddima ma haqquhu at-ta'khir fa huwa yufidu al-hasr. In aka gabatar da abin da ya dace a jinkirta a ka'idar nahawu, to ana gaya maka an gama magana, an maka maganar 100% duk abin da ya dace ka sani a wurin an gaya maka shi. Don haka mulkin sammai da kasai na Allah ne, ba ana gaya maka wai nasa ne 99% ba, 99 cikin 100, a'a, 100% mallakar Allah ne. In akwai biliyan a cikin 100, to haka Allah ya mallaka. Kar ka ɗauka wai wani temporary mallaka ne, a'a, mallakan lil hasr ne, gaba ɗaya na Allah ne. Don haka mulkin sammai, sammai guda bakwai ne kamar yadda Allah ya ta faɗa. Kalmar as-samawat a Ƙur'ani, malamai suka ce adadin da ta zo, in ka ɗauki as-samawat a matsayin jam'i, ta zo sau 190, sannan a matsayin mufradi ta zo sau 120. As-sama ko sama. In ka ɗauki al'ardu, ƙasa, ta zo ta sau 451, inda kuma aka kira sama da ƙasa da siffofi kala-kala ko siga kala-kala sau 222. Duka wannan adadin Allah yana gaya mana labarin halittunsa da na sama da ƙasa don su zama wa'azi ne zuwa gare mu, cewa wannan sama da muka gani da ƙasa, ita ma ƙasar guda bakwai ne, kamar yadda yake aya ta ƙarshe a cikin Suratul Talaq ko Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna, aya ta 12. So da haka sama bakwai ne, ƙasa ma guda bakwai ne. Da Allah ya ta kiran su da adadin nan, ba wai kawai dan a bamu labarin kyan sama ne kaɗai ba, a'a, cewa da sama da ƙasan nan ayoyi ne da duk mai hankali in ya kalla ya san wallahi akwai Allah, kuma Allah gaskiya ne. Me dalili? Ba da za a kalli saman nan, tun da aka haife mu muke ganin ta a haka, ba ta fashe ba, ba ta tsage ba, ba a zo an yi maintenance muna gani ba, rana ba ta rasa fluorescent ɗinta da daina haske ba, komai zanzam. Kuma kai gidanka duk bayan shekara 10 ko 20 sai an yi maintenance. Wata ran ma za a yi iska ne ta yaye kwanon, wata ran ma gobara ake, amma sama ba a taba gobara ta ƙone ba. Kuma ka ce wai babu wanda ya yi ta? Kai ka san wallahi wannan zuƙi ta malla ne. Tabbas ka san akwai wanda ya yi ta, kuma wanda ya ta nan ba irin ka ba ne, saboda mu ginin da muke a duniya yana rushewa, yana tsufa, yana lalacewa. Wanda ya wacce tunda ba ta lalacewa, to lalle ko shi ba irin mu ba ne. Tunda ba irin mu ba ne, wane ne? Shine wanda ya yi mu, shi ya yi mu, shi yasa abin da ya yin babu gyara a cikinsa. Don haka mallakan sammai da kasai gaba ɗaya, babu wani wanda ya mallaki komai a duniya komin ƙanƙantansa a sama da ƙasa sai Allah subhanahu wataala. A rama za ka ba misalin aya ɗaya, in kuma babu mu wuce.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratu Saba, aya ta 22. Allah ya ce qul ud'u alladhina za'antum min dunillahi, ku kirayi waɗanda kuke riyawa cewa su ɗin nan sun kai matsayin Allah a wurinku ko su ma Allah ne. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce wallahi ba su mallaki ko kwatankwacin ƙwayar komayya ko ƙwayar gero ba a cikin sammai bakwai ko ƙasai bakwai. Me ake nufi? Ko ka gansu da wani abu na ni'imar duniya, temporary ne, amma ba za su iya dawwama da ita ba. Shi yasa babu wanda ya zo duniya ya tabbata, kowa ya zo akwai lokaci da zai koma. Yau duk duniyan nan da muke cikinta, ba mutumin da zaka ce ya kai shekara 500. Ko akwai ɗan adam da ya kai 500 years? Ina wanda suka hai shekara 500? Duk suna cikin ƙasa. Wanda yake bayyana maka ba a tabbata. Da suka tafi ƙasar, sun tafi da dukiyarsu? Akwai wanda ya tafi da kuɗinsa na akawun? Ashe ba mallaka suka yi ba. Kawai Allah ya ɗora mu ne a duniya kan ni'imominsa don ya ga yaya za mu yi, za mu zo masu gaskiya da amana da kaskantar da kai da yin abu don neman yardarsa ne, ko za mu yi ɗagawa da wuce gona da iri. Shi yasa Allah ya ce ba za su iya mallakan ko ƙwayar komayya ba a cikin sammai da a ƙasai, ba za su iya mallaka ba. Wannan shine muhallu shahid Na wannan aya, ba za su iya mallakan komai a cikin sammai da kasai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah akan sarrafa sammai da kasai, sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da ke tsakaninsu, wallahi Allah yana da iko akan sarrafa duk abin da ya ga dama. Yanzu kai kana iya mallakan dabba, ba za ka iya sarrafa ta ba. Idan doki ya ƙi tafiya, ba yadda ka iya da shi, kai ka saya, naka ne, ba ka da ƙarfin da za ka ja shi. Idan raƙumi ya ƙi tafiya, ba za ka iya ɗaukansa ba. In jaki ya ƙi tafiya ba, ba za ka iya ba. Motar ka kana cikin tafiya sai ta tsaya akan hanya ta ƙi wucewa, kuma kai ka saye ta. Kaga wanda yake nufin kai baka da iko akan abin da ma ka mallaka. Iyali za ka iya aura, wata ranka ce ta yi, in shaidan ya yaudare sai ce ba za ta yi ba, kuma ba sabon Allah ba ne, kuma babu yadda ka iya. Dan da ka haifa ma ba kullum yake maka biyayya ba. Wani ma sai ka faɗa sai maka kunnan uwarwa. Ku kuka ƙara saba ne na faɗa ba. A duk duniya babu wani abin da kake da iko a kansa da kake sarrafa shi wai 100% yadda kake so. Ko duk biyayyar iyalinka da binka da kake sau da kafa, wata sai an ɗan saba. Wata ran ma za ka ba da umarnin ba da ganga ba ne, sai ta manta. Kaga kenan baka zama kai kadirun akan abinka ba. Amma Allah a sammai bakwai da ƙasai bakwai, wallahi komai yadda yake sha'awa haka abun yake gudana. Babu wani abu da ya kauce wa hanya aka samu accident a sama ko a ƙasa Allah ya ce ai hatsari ya faru ba haka na so ba. A'a, Allah baya faruwa gare shi, don shi Allah Allah ne. Allah Allah ne, babu abun da ke gagaransa. Mu ne a duniya wani abu ke gagaran mu. A ran ma akwai abun da zai gagari Allah? Kana da ayar da zaka ba mu?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Wannan zai zama cikin Suratu Fatir ko aya ta 44. Muhallu shahid ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi. Babu wani abun da ke gagaran Allah a sammai bakwai ko a ƙasai bakwai. Jama'a, don Allah, an yi asara ko ba yi asara ba in aka yi bauta wa Allah? Wallahi an yi asara. Allahn da a sammai bakwai ba abin da ya gagare shi, a ƙasai bakwai ba abin da ya gagare shi, wai kai kana ga wai kai kayi tawaye ba za ka bi shi ba. Wa ka cuta? Kayi a bawo kanka ka cuta. Yanzu da muke bauta wa Allah fa, ba wai kara muke yi wa Allah ba, kanmu muke yi wa kara. Saboda mu a duniya ne sai ka samu wani abu tukunna kake zama wani abu. Sai ka samu kuɗi a ce maka mai kuɗi, sai ka yi aure a ce maka magidanci, sai ka haihu a ce maka mai ‘ya'ya, sai ka samu sarauta a kira ka basarake. Amma a wurin Allah ba haka ba ne. Da ni ko ba ni, Allah Allah ne. Ko ka amince ko baka amince ba, Allah Allah ne. Da mutanen duniya ko ba mutanen duniya, Allah Allah ne. In mun bi shi, Allah ne. In ba a bi shi ba, shi Allahn Allah ne. Ba mu muka mai da shi Allah ba, ko ba mu, Allah Allah ne. Saboda shi Allah bai buƙatar mu ya zama Allah. Mu ne a duniya ba mu zama wani abu sai tukunna wani abu ya cika muke zama wani abu. Yau idan baka da iyalin, an ce ina ma'aurata, gefe za ka koma. In ka shigo cikin mu sai mu ture ka ce fita. Kaga baka da iyali, kai ba magidanci ba ne. Amma Allah fa, Allah Allah ne. Shi matsayinsa na Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, duk sunayen Allah da sifofinsa, ko ba kowa a duniya, shi Allahn Allah ne. Don haka Allah ta'ala ala kulli shay'in qadir, babu abin da ke gagaransa a sammai da ƙasai bakwai. Kuma shi Allah ɗin aliman ne, mai ilimi ne, kadira, kuma mai iko ne. Amma mu ilimin mu tauyayye ne, sannan baya ga haka ikon mu fa tauyayye ne. Saboda ikon duniya, duk yadda kake da fawa a mulki, akwai ranar da abin da baka so ne yake faruwa a mulkin naka. Amma Allah kuma babu abin da ke faruwa a mulkinsa da ba haka yake so ba. Akwai mashi'a tasa ta kauniya, akwai mashi'a tasa qadiriyya. Akwai abin da Allah ta'ala yake so ya faru na so, na ibada, na irada tasa. Akwai wanda kuma kawai kauniya ne, haka Allah ya so ya faru.
So ko abu mai muni ya faru, ba ya fi ƙarfin Allah ba ne. Allah ya bari ya faru don ya zama jarrabawa ne gare mu. Mafhum? Tayyib. Don haka walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Na'am, bismillah.
الذي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqi samawati wal ardi. In ba karatun addini ba, kaga me zai sa muna zaune har ana dab da shan ruwa muna yi? Shi yasa neman aljanna yana da wahala. Allah ta'ala ya bamu. Shi yasa wannan aiki na alkhairi da muke, muna roƙon Allah ya dawwamar da mu a kansa. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da muke yi, kuma Allah ya sa ya zama mai amfani. Aya ta 190, Allah ya ce: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqi samawati, lalle ne cikin halittan sammai bakwai, wal ardi, da kuma ƙasashe guda bakwai, ƙasa bakwai, wa ikhtilafil laili wan nahar, da kuma jujjuyawan dare da rana, la ayatun, akwai ayoyi, li ulil albab, ga mutane ma'abota hankali masu zurfin tunani. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ke nuna mana muhimmancin attafakkur, abinda yau a duniya ta Fourth Industrial Revolution ake cewa critical thinking. Critical thinking is one of the most important skills na Fourth Industrial Revolution. A duk aikin da za ka yi a duniya, in kana son ci gaba, critical thinking iya cikin skills biyu da suka fi kowanne muhimmanci a duniya. A ƙarƙashinsa ana iya samun collaborative thinking, ana iya samun thinking out of the box, shi ake cewa creative thinking. Duk abin da ka gani kirkire-kirkire da ake a duniya, jirgin sama ne, intanet ne, yanzu da ake su virtual reality, augmented reality, abubuwan da ake na artificial intelligence, me kai mu ga wannan? Critical thinking. To irinsa wannan ayat take koya maka, ka yi critical thinking na ka tabbatar akwai Allah, kuma Allah Allah ne. Na biyu, ka duba ayoyinsa na halittar sama da ƙasa, ka tabbatar wannan ba a yi su don soki burutsu ba, an yi su ne don su wa'astar da kai ka bi Allah. Na uku, ka yi critical thinking don ka san duniyar da kake rayuwa a cikinta, ka bi Allah, kuma ka nemi duniyar, ka goge a duniyar. Shi musulmi na ƙwarai ba a so ya zama daƙiƙi a duniya. Duk abin da ake yi na ci gaba, ya dace ya zama muna cikin as-sabiquna al-awwaluna ne, ba a baya baya muke ba. Qur'ani bai ce wai kawai ka san lahira ba ka san duniya ba. A'a, ka san lahira kuma ka san duniyar. Yanzu aran ma ba dan boko ba ne? Yana da digiri da masters a mathematics daga Ahmadu Bello University Zaria. Ai dan boko ne. Kaga in ka duba Qur'ani yana da dama, in ka duba mathematics iya da hagu, akwai hagu akwai dama kenan, mai hagu da dama ne. Amma in ka san boko babu addini, to kana da hannun hagu, baka da hannun dama. Kamar yadda shehi marigayi ke faɗa, shine zaka ci abinci da hagu, zaka wanke ba haya da hagu. Amma wanda ke da hagu da dama zai ci abinci da dama, zai wanke ba haya da hagu. Amma wanda ke da ɗaya, to da ɗayan yake komai da komai. Shi yasa a ƙa'ida duk abin da za mu yi in muna son gyara ƙasarmu da arewaci, mu riƙa samar da 'ya'ya masu tarbiyyar addini kuma gogaggu da suka san ilimin zamani a duniya. Sanin duniya ba a san lahira ba baya hana halaka. So dole ya zama wanda ya san duniya sai ya san lahira. Mafhum? Na karantar da mu critical thinking ne. Critical thinking a rayuwa, duk abin da muke mu riƙa long term thinking yana da matuƙar muhimmanci. Don haka Allah ya ce ardi, lalle ne cikin halittan sammai da ƙasai. Saman nan da muka gani da Allah ya halicce ta, juyawan dare da rana, ya ce akwai ayoyi ga mutane masu cikakken hankali. Da Allah mu duba halittan sama da halittan ƙasa. Saman nan da muke gani, Allah na biyu, baya ga haka, saman nan da muke iya kallanta, Allah ya ce halittanta ya fi halittan mu girma.
Duk wahalan halittan ɗan adam, halittan saman nan ya fi shi. Arama, za ka yi ba mu misali a Ƙur'ani?
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wannan zai zama cikin Suratu Ghafir ko aya ta 57. Allah ya ce wallahi halittan sammai da ƙasa sun fi girma akan halittan mutane. Kaga duk yadda kaga anatomy ɗinka yake da physiology naka yake, Allah ya ce halittan sama da ƙasa ya fi girma akan naka. Shi yasa duk wanda ya study universe kaga bai shiryu ba, to har ga Allah, Allah bai kaddara iya da rabo ba ne. Saboda babu abin da zaka karanta a sama ka gani irin halittun da Allah ya, kana da burbudin imani, wannan bai sa ka bi Allah ba. In dai kana da burbudin imani, wannan sai ya sa ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Min babil misal, ka duba girman saman nan da muke kallanta ga baki ɗayanta. Allah a cikin saman ya halicci rana, ya halicci laili wan nahar ko dare shine wata, rana kuma shamsu kenan. Ranar da muke kallo a sama, muna ganin ta yar karama ko? Bincike na za ya tabbatar da cewa wannan ƙasar da muke kanta za 1,300,000 a saka a cikin ainihin ƙwaryar rana bata cika. Ɗai 1,300,000 sai an ɗauki ƙasar nan an ɗauke ta an saka a cikin ƙwaryar rana ba ta gama cika ba. In kuma kana so ka gane radius misali na ma nata ya fi sauƙi, me diameter na ƙasa zai zama ne 12,000 ne kilometers. In za ka ɗauki, ai kana jan dogon layi daga farko har ƙarshe ko? To za 12,756 rana, kaga ƙasa 12,000 ko? Rana kuma za ka samu kilomita da shida da 700 ne approximately. To wannan girman ranar da kake gani ita kanta, a cikin halittun Allah akwai halittun ranar girma. Yanzu akwai tauraruwa da 'yan kimiyya suke kiranta da suna Stephenson 2-180. Ita wannan tauraruwa za ka yi tafiyar 20 light years ne, light years, tafiya ta shekara 20,000, amma tafiyan haske. Jama'a, mun san tafiyan haske? Tafiyan haske a sakan ɗaya haske na tafiyan kilomita 300,000 ne approximately. To sai an yi tafiyar haske na shekara 20,000 daga ƙasa a je wurin, tare da kuma haske na tafiyan kilomita 300,000 a sakan ɗaya. Shi wannan Stephenson 2-180 tauraruwar, masana kimiyya suka ce ana iya ɗaukan rana kanta ɗai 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 ɗai, ana iya ɗaukan rana da kai rana guda biliyan 20 a saka a cikinta bata cika ba. Rana biliyan 20 ana iya ɗauka a saka a cikinta bata cika ba, kuma halitta ce ita ma. Yanzu don Allah jama'a, nan mu tsaya, ni da kai in ba mu yi Allah ba, wa muka cutar? Wallahi kanmu muka cutar. Saboda duk waɗannan halittun suna bauta Allah subhanahu wata'ala, kuma ba sa masa tawaye a wurin me? A wurin bauta. So ni da kai in ba mu bi shi ba, mun cutar da kanmu, ba mu cutar da kowa ba, ba mu cutar da komai ba. Shi yasa ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai bayan girman da muka yi magana, akwai kuma yadda aka kyautata sama, babu faci a cikinta, ga kyau. Arama, ba mu misali a Qur'ani.
ولقد زين الذي خلق سبع سماوات طباقا.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Dan gari a Ƙur'ani ya fara shiga Suratul Mulk, sai ya tafi aya ta 5, sai ya ga kissar ba cika ba ko kuma labarin halitta, sai ya yi reverse, sai dawo ya aya ta 3 da ta 4 tukunna ya koma ya ta 5 da. Don Allah, in ba wanda ya san Ƙur'ani ba zai iya maka haka? Kuma wanda ya san wannan Ƙur'anin, wai a wata harkar duniya sai ka ce wai shi bai santa ba. Kai da ka je ka karanta history ko sociology, kai ka sani ko? Allah ta'ala ka shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shi ya halicci wannan sama din, wato mataki mataki, hawa hawa guda bakwai. Sai ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Idan ka kalli halittun Allah subhanahu wata'ala, zaka ga babu wani abu na wasa a ciki. Kuma a saman nan za ka ga babu inda za a ce ta tsage ko ta lalace ana face min futur. Duk inda za ka ga wani face babu ita. Sun marji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. In ka ƙara kallo, wallahi sai ka ga sai dai tunaninka ya gajiya, amma ba ka ga kasawar Allah a ciki. Sai ka dawo kana mai shiga cikin lalle nutsuwa da kaskantar da kanka, kana tunani yana rufe ka. Kuma Allah ya ce walaƙad zayyana sama a duniya bi masabiha. Kuma saman muka ƙawata ta da haske, ga hasken rana da rana, ga hasken wata a dare. Wannan duka yana bayyana mana me? Irin halittun da Allah ta'ala ya ƙawata sama ne. Shi yasa ya ce wannan samar da halittun da ke cikinta da juyawan dare da rana akwai ayoyi ga mutane masu cikakken hankali. Waqtilafil laili wan nahar. Arama, za ka yi ba mu misali akan ayoyin juyawan dare da rana?
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
قل أرأيتم.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
ومن رحمته.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Arama, ka tunatar da ni da Baba Husari, Allah ya masa rahama. Yadda ka sauka daga ƙarshen ayar, wallahi sai ka tuna mun. Allah ya ji kan Baba Husari. Wato a karanta Qur'ani ka san an karanta, to Baba Husari faɗar gayu ne, ƙarshe ne. Allah ta'ala ya gafarta wa Husari da sauran ƙurra da suka riga mu gidan gaskiya. Aran ma ba mu aya ta nawa? Aya ta 12 ko? Waja'alna al-laila wa waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adad as-sinina wal hisab wa kull Allah sai ya tafiyar da dare ya kawo rana, ya tafiyar da rana ya kawo dare. Misali na biyu da ya kawo mana zai zama cikin Suratul Qasas kenan ko? Aya ta 71, 72 har zuwa ta 73. Kaga Allah ta'ala yana cewa idan ya kawo dare, waye isa ya kawo rana in ba shi ba? In ya kawo rana, waye isa ya kawo dare in ba shi ba? Sai ya ce wa min rahmatihi, daga rahamar Allah ne ya sanya muku dare da ranan nan. Shi yasa Bahaushe ya ce wai dare mahutar bawa, dare mahutar bawa. Don haka Allah ya sanya dare ɗin nan don ya zama wa'azi ne zuwa gare mu da rana. Shi yasa ya ce la'ayatin, kalmar aya shine mu'ujiza. Wannan mu'ujizozi ne na Allah, amma li'ulil albab, ga mutane masu cikakken hankali. Amma sai wanda Allah ya nufa da shirya. Stephen Hawking yana daga cikin leading researchers a duniya da ya koma zuwa ga Allah shekara 10 da suka wuce. Bincike ake ga sama da ƙasa ya sa a yi imani. Shi da ya da sai ya ce yana tunanin babu Allah. Yana tunanin me? Babu Allah. Don haka shi bai da kowane addini ba. Shi yasa duk yadda ayoyi suka bayyana, in Allah bai nufi mutum da zai tsira ba, wallahi wani duk yadda kai ba zai tsira ba. So kula ga wannan shiriya ta Allah ne. Kullum kar mu riƙa dogara da wayanmu ko iliminmu akan shi zai samu yi nasara, ko a mulki ne, ko a karantarwa ne, ko a zama da iyalai ne, ko a karantarwa islamiyya ne, ko a limanci ne, ko a noma ne, ko a kasuwanci ne. Kar mu taɓa yadda akan cewa wai wayanmu ne da gogewarmu yasa muke nasara. Wayanmu da gogewarmu in babu taimakon Allah shirme ne, kuma hayaniya ne, kuma bankaura ne, ba su da amfani. Duk abin da muka iya in mu nasara sai mu ce Allah ya taimake mu. Kar mu riƙa jin wai mu mu ne, saboda in babu taimakon Allah mu din shirme ne, ba komai ba ne. Don haka la'ayatin li'ulil albab, mu'ujizozi ne ga mutane masu cikakken hankali. Imamu Shafi rahimahullah na cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komai da komai Allah yana da ayar da ke bayyana cewa shi kadai ne, wahdahu la sharika la. Ya Allah, waɗannan ayoyi Allah ka sa su ƙara mana imani, Allah ka sa su ƙara mana shiriya, Allah ka sa su ƙara mana biyayya zuwa gare ka. Allah ka kare mu daga cikin bayin da ke kafurce maka. Allah ka kare mu, ka sa ba mu cikin bayin da ke butulce wa ni'imominka. Allah ta'ala ka sa dukkan abin da ka halitta a duniya ya ƙara mana imani gare ka, ya ƙara mana biyayya gare ka, ya ƙara mana sallama zuwa gare ka subhanaka. Allah ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Saboda yanayi na sallan magariba za mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yau ba gaisa, babu komai, an yafe wa kowa da Allah ko insha Allah.
Gobe karatun mata insha Allah ƙarfe 11.
Kada a manta akwai karatun.